Wata hanya ce wadda za ta sa kowane ɗan ƙasa mai iko, talaka da duk kowa da kowa ya maido hankalin shi da dukiyar shi da duka wani abu da ƙasa ke buƙata domin a kare ƙasa daga barazana ko ta tsaro da dai makamantansu.
A yanzu haka dai muna tare da Malam Mamman Buniya Yakubu Awashe, ɗaya daga cikin masu fashin baƙi a nan jamhuriyar Nijar, mai sharhi bisa kan al'amuran yau da kullum, wanda za mu tattauna da shi a game da wannan sabuwar doka da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta huɗu. To Malam Mamman Buniya, wani ƙarin bayani za ka mana dangane da wannan sabon ƙudurin doka da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta saka wa hannu a yayin taron majalisar ministoci na ƙarshe-ƙarshen nan?
To kamar gangami ne a dokance, ko in ce wata hanya ce wadda za ta sa kowane ɗan ƙasa mai iko, talaka da duk kowa da kowa ya maido hankalin shi da dukiyar shi da duka wani abu da ƙasa ke buƙata domin a kare ƙasa daga barazana ko ta tsaro da dai makamantansu. Na tabbata an ɗauki wannan matakin ne bayan dogon nazari da kuma neman shawarori daga su amintattu na ita gwamnatin da ke kan mulki a halin yanzu.
Me hakan ke nufi, wannan mataki na gwamnatin Nijar? Ba kwa ga akwai hatsari a cikin wannan mataki na cewa idan buƙata ta tashi, ko ma daga ina kake ko wane ne kai, farar hula, kana da horo baka da shi na aikin soja, a ɗauke ka a tura ka fagen daga, ko kuma a karɓi dukiyarka ko da ka amince ko baka amince ba, a ce za a mallaka ta a ɓangaren harkar tsaro? Ba kwa ga akwai wani nau'i na kamar tauye haƙƙi ko cin zarafin ɗan adam?
Mataki ne da aka ɗauka da faɗi, shi yasa kamar mutane suke da sharhi iri-iri. Idan ƙasa tana cikin wani yanayi, misali ko kamar matsalar tsaro, yaƙi ko wata annoba, to ya halitta a ɗauki matakai ire-iren wa'annan. Idan matsalar yaƙi ce musamman, hukumomi suna iya ɗaukar duka matakai wa'anda suka dace, wa'anda dai za su taimaka ma ƙasa kamar ta rayu koko ta juye ƙalubalen da take fuskanta. Hatta da matakin da zai cewa kowane ɗan ƙasa ya ɗauki makami domin a ceci ƙasa. Duka idan ƙasa tana cikin irin wannan yanayi, to ya halatta a ɗauki irin wa'annan matakan, babu wata-wata.
A ganin ku kuma ba kwa ga akwai hatsari a cikin wannan mataki na cewa idan buƙata ta tashi, ko ma daga ina kake ko wane ne kai, farar hula, kana da horo baka da shi na aikin soja, a ɗauke ka a tura ka fagen daga, ko kuma a karɓi dukiyarka ko da ka amince ko baka amince ba, a ce za a mallaka ta a ɓangaren harkar tsaro? Ba kwa ga akwai wani nau'i na kamar tauye haƙƙi ko cin zarafin ɗan adam?
Ba ni tunanin haka, ai hukumomi suna yin iko ne saboda akwai talakawa. To ba ni tunanin kamar za su iya ɗaukar wani mataki wanda har zai sanadiyar 'yan ƙasa ko al'umma ƙasa ta tarwatse. Duk wani mataki da za a ɗauka, to mataki ne wanda sun san cewa 'yan ƙasa za su iya jurewa. Dangance da yanayi da yake faruwa, hukumomi za su iya ɗaukar mataki wanda ya taka haƙƙin bil'adama, saboda idan ƙasar ta rayu ne za a tunanin cewa kare haƙƙin 'yan ƙasa. Idan kuma ƙasa ta rushe, duka da 'yan ƙasa da hukumomi ai babu kowa. Saboda wannan ne ya halitta a ɗauki matakai ire-iren wa'annan. Kuma a zamanin cutar COVID-19 ƙasashe sun riƙa ɗaukar ire-iren wa'annan matakai wa'anda suke take haƙƙin bil'adama, amma da yake ƙasa ce ake so a ceta, duka sai ya zama su wa'annan dokoki sun halitta.
Shin wannan mataki kana ga al'adance mataki ne wanda daman ƙasashe suna ɗaukan shi, ko kuwa dai wannan wani sabon salo ne da waɗannan su ƙasashe suka ɗauka duba da matsalar tsaron da suke fuskanta?
Eh, mataki ne wanda akwai shi a al'adance, kuma ko a lokacin demokaradiyya ne a cikin kundin tsarin mulki na Nijar wanda aka dakatar, akwai irin matakin nan na kamar dokar ta ɓaci. A cikin al'adar dokar ta ɓaci kuma ana ma iya cewa alƙalai masu shari'a wa'annan farar hula su fice daga wurin shari'a, daga cikin kotu, a maye gurbinsu da sojoji, sojoji su yi shari'a. A lokacin yaƙin duniya na biyu, ƙasar Faransa ta taɓa ɗaukar ire-iren wa'annan matakai.
Shin wai ma kana ganin matsalar tsaron Nijar ta kai har wannan mataki wanda zai kai har gwamnati ta kai ga ɗaukan wannan mataki na buƙatar saka kowa cikin harkar aikin soja?
To hukumomi su ne ke da hurumin yanke hukunci kan cewa matsalar tsaro ta yi tsanani Da ya kai a ɗauka koko. To ina ga matsalar ta kai, kuma akwai matakin kandagarki a ciki, ko da zuwa gaba matsalar tsaron za ta ƙara taɓarɓarewa, dai da ba fata ba. Wannan shine manufar ɗaukar wannan dokar a daidai wannan lokacin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.